Mama Amir, Mama Amir, dan Allah, ina dan Allah, Mama Amir, in kika tafi kika bar ni, ina zan sa kaina yanzu akan sallar kike
so? Sallah kake cewa akan sallah?
Ah, Mama Amir, ina zaki je da akwati kuma?
Gidanmu zan tafi.
Gidanku kuma? Anya Maman Amir, kin san irin narkon azabar da Allah ya tanadar wa duk matar da take fita daga gidan mijinta ba tare da izinin sa ba kuwa?
Kamar yadda Allah ya tanadar da narkon azabar ga duk mutumin da baya sallah.
Ban gane ba, me kike nufi?
Ina nufin ba zan zauna da mutumin da baya sallah ba.
Yanzu ni din ne bana sallah?
Tsakaninka da Allah, ya sharabanka da ka tashi kai sallah? Tun da aka kawo ni gidan nan bai wuce so biyu zuwa so uku ba ka tashi kai sallah. Kuma kamar yadda ka ce Allah ya tanadi azaba ga duk matar da ta fita ba tare da izinin mijinta ba, haka Allah ya tanadi narkon azaba ga duk mutumin da baya sallah. Domin Allah ya ce ku kuɓutar da kanku daga shiga wuta da iyalanku, amma ni na fuskanta so kake in shiga wutan.
Mama Amir, Mama Amir, dan Allah, ina dan Allah, Mama Amir, in kika tafi kika bar ni, ina zan sa kaina yanzu akan sallar kike so?
Sallah kake cewa akan sallah? Sallah kake cewa akan sallah?
To na tuba, na tuba.
Ai ba ni zaka tuba ba, Ba ni zaka tuba ba, Allah zaka tuba ma, shi ka je ka mallaki.
wallahi na tuba. To na tuba wa Allah, wallahi daga yau sallah ba za ta ƙara wuce ni ba. Na yi alƙawari wallahi, dan Allah Na tubar wa Allah, daga yau sallah ba za ta ƙara wuce ni ba.
Allah zaka tuban ma.
Dan Allah ki koma, ki yi haƙuri dan Allah. Aba Mama Amir, koma dan Allah, ki yi haƙuri. Wallahi daga yau ne miki alƙawari ne wa Allah alƙawari, sallah ba za ta ƙara wuce ni ba daga yau. Ki yi haƙuri Mama Amir. Allah, na gode maka da ka bani mata mai hankali da ilimi da har ta fahimci ina saɓan ka bana yin sallah. Ubangiji, daga yau na yi alƙawari sallah ba za ta ƙara guje ni ba. Kuma an ce aljannar mace na ƙarƙashin tafin kafar mijinta. Allah, in dai ni ne zan ɗaga ta shiga, wallahi na ɗaga mata ta shiga tun anan. Allah, Allah na yafe mata Allah.